من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا مولانا سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا, سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Aya da ta wuce a baya mun ji inda Allah yake cewa ya tserar da Annabi Nuhu da shi da wanda suke tare da shi filfilkil mashhun, a cikin jirgi wanda yake makare da mutane da dabbobi da tsuntsaye, shine mashhun din wanda yake makare da su. Waɗansu mutane, waɗansu ɓangaren na mutane aka iba da ɗaiɗaikun mutane da suka imani da shi. Wani lokaci kuma Allah ya masa umarnin kuma ya ɗauki waɗansu daga cikin dabbobi na ni'ima waɗanda za su sake rayuwa a bayan ƙasa da kuma tsuntsaye, saboda ruwan da za a yi daga sama ne daga ƙasa ne, komai zai tafi, in ba a yi haka ba duk komai zai halaka. Aka yi masa izini ya ɗebi wasu daga cikin nau'o'in halitta ya sa a cikin jirgin nasa. Allah ya ce muka tserar da su da shi, sun ma'agarkana ba'dul baqina, sannan sai muka halakar da waɗanda suka saura wanda ba su ba, ba muminai ba, ba dabbobi ba, tsuntsayen da aka sa a cikin jirgin ba, kowa ya halaka. Sai Allah ya ce inna fi zalika la'aya, haƙiƙa a cikin yin wannan akwai aya ba ɗaya ba ma, ba ɗaya ba, aya daban-daban wadda za ta sa a ga yadda Allah yake wato halakar da waɗanda ba su bi shi ba, da kuma yadda Allah yake tserar da wanda suka bi shi. Akwai aya mai girma a cikin tsiran Annabi Nuhu a wannan wuri. Ruwa ba ya kece daga sama ta ko'ina, an ce duk ƙofofin sama su zama ƙofofin ruwa kawai. Ƙasa kuma dama ruwa ne, an ce ta ke ta buɗe ta fito da ruwa, ta tsatsafo da ruwa kawai ƙasa gaba ɗaya. Haka Allah ya ce fajjarnal arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudira. To wannan ruwa, sama ruwa, ƙasa ruwa, a ce kwale-kwale ne, ba ma jirgi irin wannan na zamani ba ƴan uwa, kwale-kwale ne da aka bubbuga wa ƙusoshi, shine ruwa na zuba daga sama, ruwa na bulbulowa daga ƙasa, ga toren kyan koguna suna ta yin haka. Amma Allah ya ce tafi da jirginka, kana kan luranmu, muna kallo, ba abin da zai taɓa duk wanda yake ciki. To kuma aka fitar da wanda yake ciki din, har Allah yake cewa ta kai wajen judi, wajen tsayuwa, ta je wajen fakin. Allah na kula da jirgin ruwan sai da ta je wajen fakin. Ana yin fakin, Allah ya ce to ya ardu, ya ke ƙasa da kike ta bulbulo da ruwa, ikili imaki, riƙe ruwanki. Ba wai ta daina tsiro da ruwan ba, ruwan da ta fito da shi ma ta shanye shi. Wa ya sama'u, ke kuma sama, ya abubula ibla ima'aki, ke ƙasa ibla ima'aki, ba ki daina tsatsafo da ruwa ba, haɗiye ruwan da kika fito da shi ma. Ke kuma sama iƙil'i, ke kuma sama tsaya, ƙyafe, rufe, ruwa ya daina zubowa. To me zai faru ku tunda an haka wannan umarnin sun ji shi? Shine sai Allah ce wa gidal ma'u, atake sai zama kamar ba yi ruwan ba. Wa qudiya al-amru wastawat alal judi, shine to aka gama lamari, an halakar da na halakawa, wanda za a tsere kuma ya fita, jirgin ruwa yayi faki, inji Allah, wastawat alal judi. To wannan inna fi zalika la'aya, wannan bai isa aya ga dukkan mai izina ga irin kudurar Allah ba, da yanda irin yanda Allah yake, ko ba mutanen Annabi Nuhu ba, ko ba wanda suka biyo bayan su ba, ba wanda suka biyo, waɗanda suka biyo suka biyo suka biyo bayan su ba. A'a, mu kalli wannan ayar ta Allah, wannan ayar irin ta Allah tana nan a ciki har yanzu. Allah da yayi wannan shine har yanzu Allah mu ma duk wani hali da aka shiga zai iya tsayar da bawa in bawan na Allah ne na gaske. An fahimta? Duk kuma yanda ka kai da fajirci da zalunci, ba ƙyale ka aka yi ba wallahi, akwai ta inda za a kama ka. Saboda haka ba a kubucewa Allah daga halin da ake da mutum yake ciki, kowane iri ne. Sannan bawa kuma baya zama garara, baya zama bitalman.
a duniya inda na Allah ne, yana nan yana kula da shi. Inna fi dhalika la'aya. Allah ce wa ma kana aktharuhum mu'minin, sai dai yawa yawan su ba su zama masu izina da irin wannan aya ba. Mutane ba su cika kallon irin wannan ayar da muke gaya musu ban ji Ubangiji. Kaɗan ne, tunda ya ce akasaru, kaɗan ne suke gane irin aikinmu irin wannan, suke lura su tsorace mu su bi mu, ‘yan kaɗan ne. To wannan haka yake, muminai a cikin duniya ‘yan kaɗan ne waɗanda suka yi haka. Ko yanzu a cikin nisiba mutane suke bayan duniya a yanzu, me yawansu tsakaninsu da kafirai? In an kwatanta kafirai dangane da muminai, ai kafirai sun fi yawa. Ma kana akasaruhum mu'minina, mutane da yawa ba su zama muminai ba, tare da yadda ake baza wa'azi ɗin nan gaba ɗaya. To haka kuma a cikin muminan ma nagari kaɗan ne. A muminan ma tantagaryen muminai wanda suke kan daidai, su kuma sun waba dangane da waɗanda ba su ba. Yaya nisibar take? Eh, to haka dai za a ce su ma ba ta garin sun fi yawa akan nagarin. Wani yana neman wata bazawara. A ai ba ku ji kisa ba, kuka fara aka rafa kaza. A can lokacin baya ne sai ya zama sai ta ce to ni abin da ba zan aure ka ba saboda ku kabila ku ƴan kaɗan ne. To mawaƙi ne shi dama, mu kuma ƙabilan mu muna alfahari da yawa ne. To shine sai da yake cewa tu'ayyiruna anna qalilun idaduna fa qultu laha innal kirama qalilu. Wai tana mana aibin cewa wai mu adadin mu ɗan kaɗan ne a ƙabilan mu. Shi da ba mutanen kirki ya ƴan kaɗan ne. Eh. Wa inna rabbaka
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wa inna rabbaka ya Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam lahuwa, wallahi shi al'azizu ne shi, ya wannan sarki sarki ne da ya buwaya mai rinjaye akan abin da duk yake so. Ya rinjaye kafiran annabi Nuhu, ya rinjaye kafiran duk waɗannan al'umman da suka wuce baya. Kafiran kamar su saurari yadda za mu yi da su. Arrahim mai jin kai ne, shi yasa ya jirkinta bai halakar da su ba, dan idan na mai tuba ya tuba. Haka ko abin yake. Lokacin da manzon Allah ya bullo, waɗanda suka taso wa annabi da ƙiyayya da yaƙi da gaba ɗaya, daga baya wasu su suka zo suka zama dakaran gaban annabi saboda rahamar Allah. To da Allah a lokacin ya share su ba da sun tafi a haka. To amma da yake Allah arrahimu ne, sai yake jin kan bayinsa. To har yanzu bawa na Allah, ka kalli wannan rahamar ta Allah, in ba daidai kake ba dawo daidai. Rahimu na dan najiranka. To
كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون.
Kazzabat adun, haka nan yanzu mun shiga kuma kissar adawa. Allah zai ba mu kissar adawa tare da annabinsu annabi Hudu. Allah ya ce kazzabat adun, adawa ma sun ƙaryata almursalina, sun ƙaryata manzanni. Annabinsu annabi Hudu ne, amma an abbara cewa sun ƙaryata manzanni dai da shi suka ƙaryata. Saboda me? Saboda ƙaryata manzo na Allah guda ɗaya, ƙaryata duk sauran annabawa ɗin ne dai ana ta maimaita wannan. Shi yasa mu al'umma annabi Muhammadu Allah ya taimake mu, Allah yake yaban mu, yake cewa annabi yana gaya masa, annabi ya ta'amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Sai ya ce me? La nufarriqu, mu al'umma annabi Muhammadu la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Ba ma cewa wannan shine manzo na Allah, wancan ba manzo, dukkanin su manzannin Allah ne. Muna dai cewa akwai gaba, akwai gaba, akwai gaba, akwai kuma gaba. Eh, wannan haka yake din, kuma Allah da kansa shi ya faɗa haka. Shi ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. To dan haka shi sa muke cewa akwai gaba, akwai gaba, akwai gaban da take gaba. Kazzabat adul mursalina. Na'am. Idh qala lahum akhuhum, Lokacin da suka ƙaryata wannan annabin nasu, annabi Hudu, ba wani lokaci ba ne, shine lokacin da shi annabin nasu yake ce da su, ala tattaqun, ba kwa ji tsoron Allah ba? Shi fa cewa ba a ji tsoron Allah ba, ba sai mara tsoron Allah ake gaya wa haka ba. Zai yi a cikin su ma akwai wanda yake da tsoron Allah, amma ana ƙare masa ta yin tsoron Allah. Da haka mutane kada ka ce wai aka ce wani ji tsoron Allah, wane ce ka ji wani yake cewa ji tsoron Allah, to ni ma na ji tsoron Allah. A'a, ba hankali. Ko mun tsoron Allah ka, akwai tsoron Allah da yake gaba da naka, akwai kuma wanda ake so kai taraki zuwa gare shi. Don aka ce maka ji tsoron Allah, cewa tare da tsoron Allah ka hau wani tsoron Allah bayan wannan naka, ana nema. Inda dai shugaban masu tsoron Allah gaba ɗaya, ba na al'umma ba, na duniya gaba ɗaya, ba na duniya ba, har na lahira gaba ɗaya. Allah ya ce masa ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, ya kalle shi ya ce ittaqillah. Annabi aka kalla aka ce ji tsoron Allah, sannan yana rasulu habibu khalilu, amma aka ce masa ji tsoron Allah. To ka san wannan da idanka da kunnanka da hankalinka ba zai kai ga wani irin kalar tsoron Allah ma ake so ya yi ba, ya wuce naka wannan. Sai dai shi wanda ya shi a ji tsoronsa, shi ya san inda yake so annabi ya sake tafiya ya tafi, kuma ya san a inda yake dama. Kai ko baka san inda yake ba, bare ka san inda za shi. Eh, to da haka bawa an ce masa ya ji tsoron Allah, ana nufin ya ƙara jin tsoron Allah. Eh, haka. To
فاتقوا الله وأطيعون.
Shi ma dai saƙon kenan, ya ce da su ku ji tsoron Allah, inji annabi Hudu ya ce wa Adawa ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ƙara jin tsoron sa dai. Wa ma as'alukum
إني لكم رسول أمين.
Inni lakum kai rasulun amin, ni manzo ne amini a cikin ku, kun sani ɗabi'o'ina a amince suke a wurinku tun kafin in ce muku kun ana kiran ku zuwa ga Allah, ba ku ga wani abu da ya saba wa aminci ba. Saboda haka ni rasuli ne amini ma'arufi a wurinku. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah kuma ku bi ni a cikin abin da nake gaya muku.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Wa ma as'alukum alaihi min ajr, bana ma as'alukum min ajrin, bana neman ko sisin kwabo, komai bana nema a wurinku na lada wajen isar da sakona, amma fa ba ladan kuma ne bana so ba. In ajriya, in akwai wanda nake neman lada a wurinsa, illa ala rabbil alamin, sai ga Ubangiji rabbul alamina ina neman lada kan, amma lada na mai tsada ne, ba mai iya biya na sai rabbul alamina. Wannan kalmar cewa ma as'alukum alaihi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin, an ce annabi Nuhu ne fara faɗar ta, sannan annabawa suka biyo wurin kowa ya maimaita ta. A cikin annabawa, cikin masu wa'azi ga al'ummarsu, annabawa biyu ne ba su faɗe ta ba, ba su ce wa ma as'alukum alaihi min ajr ba in ajri illa ala rabbil alamin. Da wane ne da wane ne? Annabi Ibrahim da Annabi Musa ba su faɗa ba. Aka ce to an hango abin da yasa ba su faɗa din ba. Shi Annabi Ibrahim ai gaban mahaifansa ya taso ko waɗanda suka riƙe shi. To don haka dama in kai wa wanda yake mahaifinka ko wanda ya riƙe ka wani abu, dama ai ba ka'ida ba ne ka ce a biya ni lada. An gane? Ko da abin ladan ka yi, ɗa da yake wa ubansa wata hidima ya saurari cewa sai ya biya shi wannan ɗan ba bai bi daidai ba. To ai ko za ka samu wata kila uban mai yi masa hidima, in ta makaranta ce, in ta me, duk an yi, an yi, an yi, an yi. To kuma sai ka zo don ka yi abu, ka kawo gwarzo, ka zo wani abu, kuma har ka saurari ya biya ka. Anya. To a ce ma duk bai ma wannan ɗin ba, ya haife ka, ya ciyar da kai, ya shayar da kai, duk ba kai bai ma ciyar da kai, da ya haife ka ma can wani wuri ka taso. To ba dai shi ne ya haife ka ɗin ba. In bai haife ka ma ka zama wannan abin da ka zama komai. To ai haƙƙinsa ya isa a ce ba ka da abin da za ka yi ka ce kuma kana neman lada. In ya kawo ya baka ma ce ne ba na so, ko kuma karɓi ne dai tabarrukan kuma, ko kuma uban ma shasha ne ya kawo ba za ka ƙi karɓa ba, ka ce Allah saka da alheri, kamar ya maka kyauta ne, ba wai dan abin da kai ba. To shine abin da zaka kalla. To shi yasa Annabi Ibrahim bai ce ma as'alukum alaihi min ajr, tun da ma ba a tawakkuin lada ga wanda yake walidi a ce dan kai masa hidima. To haka Annabi Musa ma, ba ku manta ba, annabi Fir'auna yana masa gori, Alam nurabbika fina walid, ba a nan ka tashi muka rene ka ba? To ya za a yi wanda ya rene ka kace kuma ya biya ka lada na kai masa wani abu? To amma duk sauran tunda ba haka ba ne, sai a dinga tsammanin kamar tunda sun yi wannan to akwai buƙatar a saka musu. Ce to ba ma buƙatar sakiya daga wurin sakaya daga Ubangiji ne. Kuma Allah na sa su faɗi wannan ne annabawa dan a gane cewa magana ta gaskiya, duk mai kira zuwa ga Allah in ba ta kakare masa ba ya kiyala neman abin hannun mutane, kiran zai fi shiga. Amma in ta kakare babu laifi, malamai sun ba da izini ma. To kiran zuwa ga Allah, baka da abincin da zaka ci, baka da inda zaka, baka da, baka da, baka da, kuma ga ka Allah ya baka abin da duk bai ba waɗanda suke mujtama naka ba. To kuma in ka ce zaka kira zuwa ga Allah, kuma me zaka ci kuma? Tunda an yi kuma cewa sai ka cin. To a nan babu laifi in an ɗau nauyin ka kace na yadda, in an baka wani abu ka sa a jiyu lafiya lau, amma ba ka ce kuma a tattaro a tattaro ba. Yanzu in ka ce a tattaro a tattaro, shikenan wani babban Alhaji ya tashi ya kira ka ya ce to zo ga kaza ga kaza dai ya maka kaza. In aka zo a cikin wa'azin da zaka yi na gobe, shi yafi kowa laifi a cikin wannan, ya zaka yi da shi? Saboda an kana kallon sa sai ka zagaye in baka yi sa'a ba, sa'a ba. Dai babu. To amma idan kawai kiranka kake zuwa ga Allah, ko ya bayar ko kai bayar baka damu ba, to shikenan zaka tafi kawai fasu da alima tumar. Shi yasa din lallai ake ta gaya wa annabawan cewa su ce ma as'alukum alaihi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin. To
أتبنون بكل ريع آية تعبثون.
To wannan muqaddima ce annabin Allah annabi Hudu yayi wa mutanansa cewa ku ji tsoron Allah, ku bi ni, bana neman komai a gare ku. To akwai abubuwa waɗanda suke kowane annabi akwai abin da ake cewa ya gargaɗi mutanensa wanda suka keɓe su, wannan abin shi ya fi damun su, shi yake cutar su. Su waɗannan alfahari ne kawai su gare su, su mutanen alfahari ne. Su gini, su samu dutse, su fafake shi, su yi gini na isa, kuma ba buƙatar su je su zauna a ginin suke ba, don alfahari ne tun daga nesa a hango ginin su. Shine yake so a tabununa, yanzu kwa ringa gini bi ayatan, a tabununa ayatan, kwa ringa ginin manya-manyan gina ne, ƙwararrun gidaje, gidaje ƙerarru, bi kulli ri'in, a dukkanin maɗaukakin wurare, ta abasuna, don wasa kuma kuke ginin, ba don buƙata ba, kawai kuna yin sa ne don alfahari, ku ringa yin wannan. Sannan watattakhizuna
وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون.
Za ku ringa kuma tattakhizuna masani'a, ku dinga janyo ruwa wani irin ja kawai na ƙaye, kowa ya ja ruwa gidansa wani irin ja, in ka ja nan ka ja nan, haka suke bin hanyoyin ruwa suna ja ba don su sha ba, ba don amfani ba, kawai suna yin sa. Ya ce la'allakum duk kuna yin wannan la'allakum takhluduna, kwa kuka ce ko kuka kwa dawwama ƙasa ba za ku mutu ba. A ce ku dinga irin wannan ginin, irin ginin wanda kamar ya zo duniya kenan ba tafiya. Eh, kaga nan ma din akwai Allah da ya kyauta. A to shine kaga to ai shekara 60 70 an je ya gina gina kilomita 1, yana ta shiga, yana ta shiga, in ba sa'a ba wani ɗakin ba zai ƙara shigarsa ba in ya shige shi. To shekara kuma 60 70 ma yaro ne da sauƙi, a ce yana hangen akwai lokaci, amma ɗan shekara 60 70 80 in ya zabga irin wannan gidan, ai sai a ce maka la Allah kuma takhaluduna, sai ka ce kawai ba za a mutu ba. Haka abin yake, sai dai kawai kuma Allah ya kyauta. Wai za baɗashtum.
وإذا بطشتم بطشتم جبارين.
Annabi Hudu na ta zayyana musu irin laifukansu waɗanda suke da buƙata su gyara. Idan aka ce su ji tsoron Allah, to ga irin abubuwan da za su gyara a cikin jin tsoron Allah nasu. Wa idza badashtum, ya ce idan kuma badashtum kuka tashi yin ruko, za ku yi damƙa, badashtum jabbarina, za ku kama wanda kuka fi ƙarfi. Idan wani abu ya haɗa ku ku da na ƙasa da ku, kuna yin kamu jabbarina, kamu mai tsanani ba sassauci. Akan samu mutum ya fushi lokacin da yayi zai yi wani hukunci, ya hukunci mai tsanani, amma daga baya kuma sai rahama ta zo masa, sai ya sassauta ko ya ce ya bari ma. To su za ba ɗan in suna riko, Baɗashtum jabbarina suna yi ne ba afuwa, ba rahama, ba shafaka, har abada, har su gama riƙon iyakarsa kenan, sai sun kai ga mutum ƙarshe kawai, sai sun gama. In kai musu laifi babu kai kawai shikenan. To.
فاتقوا الله وأطيعون.
Ya ce a'a, ku ji tsoron Allah, ni ko ku bi ni in ba ku san Allah ba ko ba ku san yadda ake tsoron Allah ba, in kwatanta muku yadda ake tsoron Allah. Sannan sai ci gaba da wa'azi da ya ce me?
واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون.
Wattaqul ladhi amaddakum, lalle ku ji tsoron ubangijin da ya muku madadi, ya daɗe ku, ya ni'imce ku, bima ta'lamuna, da abin da kuka sani. Bai faɗi abin ba, ya ce abin da kuka sani. Irin waɗannan fa, kamar yadda kullum nake faɗa, kada ya zama ka ji ana wa'azi, annabin Allah ne nan, shi ma ma'aiki ne daga Allah, yana yi wa al'umma wa'azi, kar ka zaci waɗancan al'ummar da su ake, duk abin da aka faɗan nan kai ma hakan take. Kai ma ji tsoron Allah wanda ya maka madadi da abin da ka sani. In an tambaye ka me ka sani wanda Allah ya maka ni'ima da shi, ai in za a baka cike tuku ba za ka, wallahi ba za ka iya kirgewa ba. Faɗi abin da Allah ya maka ni'ima da shi, haka ban lahira ba za ka iya faɗa ba. Ah to, gani a cikin ganin kasan ni'ima nawa ce? Ji a cikin ji ni'ima nawa ne? Magana a cikin magana ni'ima nawa ce? Lokacin da za ka yi magana, kai ka san abin da aka ce ɗaya wani abu ya ƙasa, shi wani abu ya sama, harshen shi kuma ya haka, sannan kalma ta ɗori akan kaza, duk wannan ni'ima ce. Ni'imomin suna da yawa sanda za ka yi magana, combine ɗin ni'imomin da Allah ya haɗa cikin magana suna da yawa. Yau baka ji ba, kaga na farko akwai wanda kwata-kwata baya magana, ai ka san shi. To baka san kuma wani wanda yana magana kuma ba a ji ba, shi ba za ka ce baya yi ba, amma ba a ji saboda an rasan masa da waɗansu ɓangaren ni'imomin wanda za su sa a ji. In yana yi sai a ce ba a ji ma me yake cewa ba, amma harshen na ɗagawa, lafazin na yi, amma ba za a ji me yake laftawa ba, saboda an rasan masa da wasu ni'imomin, kai kuma an haɗa maka ita. Gashi ina magana raɗau, ko ba ku gane? Alhamdulillah. To wannan ni'imomi ne na Allah. To kowace ni'ima ɗaya a ƙarƙashinta ni'imomi ne. Yanzu sai a ce ni'imar magana, kaga ɗaya kenan. To a ƙarƙashinta ni'imomi nawa ne? Ni'imar tafiya, sanda zaka taka, jijiya nawa aka ce ita wata ta kwanta, wata ta miƙe, wata ta tsaya, wata haka. Subhanallah, ni'imomin suna da yawa. Sai amaddakum bima ta'lamu. Ko baka sani baka sani, akwai ni'imomin da Allah ya maka wanda wasu ka san su, wasu baka san su ba. Amaddakum.
أمدكم بأنعام وبنين.
Yace idan ba ku san ni'imomin ba, bari in gaya muku wasu. Allah ba ya ni'imce ku yi muku madadi ba bi an'amin, da dabbobin ni'ima, na raƙumi, na shanu, na awaki, kaji, gashi nan. Ko ba naka ba ne, ko ba ka da kuɗi, sai wani ya yanka ya ce bismillah. Ka ɗauki cinya kana zarewa, a ina ka samu ta? Waye baka ita? Waye mahaliccinta? To duk waɗannan abubuwa ni'imomi ne da Allah ya muku. Wa banina, da kuma ƴaƴa mazaje, ba ambaci mataye ba, ba ce wa banatin ba, saboda a waɗanda ake magana ana so su gane ni'imomin Allah a sannan sun fi girmama ni'ima a matsayin ƴaƴa maza. Shi yasa sai aka bar musu abin da suka yarda shi ni'imar ne. Amma ba haka ba, ƴaƴa mata ma ai ni'ima ce. Eh, ƴaƴa mata ni'ima ne. Waɗansu wato ba wanda zai gane ƴaƴa mata ni'ima ne sai wanda Allah ya sa shi ya haife su. Ko ba gane ba? Idan ƴaƴa maza gaba ɗaya kake da su, sai ka ringa saboda kaga wancan yana kaza, wannan yana kaza, wannan ya zama shugaban kaza, duk ya zama waɗannan. To wallahi baka san ni'ima ƴaƴa matan ba. Wanda tambayi wanda yake ya haifi mazan da matan, ko kuma matan ne da shi kaɗai, shi kuma ka ji shi ma irin ni'imar da Allah ya masa da su. Eh, tausayi da abubuwa suna nan ƙarƙashin su, ba sa ɓoyewa. Duk abin da suke da shi zai ce baba kaza nake da shi. To shi mazajen ɓoyewa su. Asa ba ya zo dan kanka ce kawo duka, sai a wasge ya ce to gashi abin da aka samu. Amma mace ba abin da za ta ɓoye. Abubuwa dai da yawa na ni'imomi suna nan a ƙarƙashin ‘'ya'ya mata waɗanda suke ni'ima ne. To,
وجنات وعيون.
Haka nan Da jannatin, yana ta ƙirga musu ni'imomi. Allah ya ni'imta muku, mu ni'imta ku da gonaki waɗanda suke basatin da kuma uyun anhar, waɗansu ainihin idandunan ruwa waɗanda suke gasu nan na ni'ima. Duk yanda kuke so haka kuke yi ne kawai. Wannan duk ni'imomi ne Allah ya muku, ba aibi ne cikin irin wannan ni'imar da ake kirgawa ba. A ce in Allah ya baka kaza, ya baka kaza, ya baka kaza, ba aibi ba ne ba. Tsayuwa da godiyar ni'imar, rashin ta shine aibin. To.
إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
To sai ya gaya musu, kun san abin da yasa nake muku wannan gargaɗin? Wallahi ba wani abu ne yasa nake muku gargaɗin ba, saboda na san abin da ba ku sani ba. Idan ba ku tsaya da abin da ya kamata ga Allah ba, to ni inni akhafu alaikum, ina muku tsoron azaba yawmin azimin, azabar wata rana, rana fa mai girma ce. Wannan kuma ba kai jama'ar sai yake gayawa ba, yana gayawa jama'a samu ma annabi mu ya gaya mana haka. Yana ji mana tsoron wata rana, dan wannan yake gargaɗin mu da abin da kan mu haɗu da wannan ranar ba daidai ba. Duk ɗan adam ana son ya haɗu da Allah, ya zama wannan rana shi yana farin ciki ya haɗu da ita ranar, ba yana baƙin ciki ya haɗu da ita ba. To ita ko in akwai haka, mutum yana son haka, sai yayi tanadin haka din. Eh, sai yayi tanadin haka din. Allah sa ya zama tanadin namu dawwamamme ne. Akwai wasu suna yin tanadin guziri, ai akwai mai guziri amma yana zuba shi a inda zai ziraye, yana tafiya yana zubewa. To Allah ya kiyaye. To abin da ya kamata guziri ya kai inda za ka kai shine guziri. Eh, to amin amin. Dukkan wani azaba kuwa idan ta duniya ce, to ba sunanta azaban alim ba ko azabin azimin ba. Azabin azimin tana can lahira, Allah ya kiyashe mu. Kowace azaba ta duniya kake sha sunanta azaba karama, azaba wadda ba kowace iri ba, ba kowace iri mai raɗaɗi ba. Azaba mai raɗaɗi tana ranar lahira. Kuma a ranar lahira ɗin azabar kala-kala ce, wallahi kala-kala ce. Kaga ɗan wuta shi ana ganin ya shiga wuta, musamman kafiri ya shiga wuta bai shiga aljanna ba. Kaga rashin shiga aljanna ai azaba ce, ko bai shiga wutan ba, a ce ba a wuta kake ba amma ko ba aljanna kake ba, to ai azaba kake, domin baka cikin jin daɗi irin wancan. To bare kuma a ce kuma ga wani abu ane maka. Shi kuma wanda kuma ya shiga aljannan, shi kuma idan bai yi ƙoƙari ya zama nagartacce ba, yana da abu a cikin, ka shiga aljanna baka tare da annabi, shi ba azaba bace wannan? Ka shiga aljanna baka ga Allah ba, ba azaba bace wannan? To a dage sosai, azaba kala kala ce. To.
قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين.
To a nan dai duk mutanen annabi Hudu wannan duk abin da aka faɗa sun ji. Ai kana sauraron ka ji me suka yi masa raddi da shi. To ga abin da suka ce, suka ce sawa'un alaina ai mustawin indana. Eh, daidai ne a wurinmu a wa'azda, wannan wa'azin da kake yi ka yi shi, am lam takun minal wa'izina, ko ma baka yi shi ba, da kayi da karkayi sawa'un mustawin indana, daidai ne a wurinmu. Yanzu idan ne shiru, to na faɗi wani abu da nake son a yi bare a yi. To da kai shirin da kai wannan magana duk ɗaya ne, da kake faɗa abin da za a yi da kuma a ce baka faɗa ba duk ɗaya ne. Wanda ya shiru ai ba za a yi abin da zai ba, to kai da ka faɗa ma ba za a yi ba. Shine suka ce sawa'un ɗin kenan. Dan haka kamar sun ce ne hutar da kanka kawai, ka hutar da kanka, ba mu da abin da za mu bi daga cikin abin da kake faɗa. Dan haka ma muna jin kanka a cikin kai ka daina ta magana ta magana, da kai shiru da kai magana duk ɗaya ne. Wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawlik, mu ba za mu bar abin da muke bauta dan wannan magana taka ba. Wa ma nahnu laka bi mu'minina, kuma mu ba za mu imani da kai ba. Haka to kawai ka bari ka tafi. Sai suka faɗi dalilin da yasa ba za su yi imanin ba a aya gaba. Me Allah ya ce?
إن هذا إلا خلق الأولين.
In haza, wannan abin da kake faɗa mana cewa imma in haza, haza din tana nuna ce ai allazi khawwaftana alaihi aw bihi, abin da kake tsorata mu da shi, ba ya ce Ina tsoranta muku da azaba, inni akhafu alaikum. To wannan abin da kake tsorata mana su, in hadha illa khuluqul awwalina, wannan abin da aka yi ta tsorata na bayan mu da shi kenan. Laqad inna hadha nahnu wa aba'una min qabl, da mu dama tintini ana ta gaya wa iyayenmu ma irin abin da kake faɗan nan. Da haka in hadha illa khuluqul awwal, ko kuma in hadha, wannan abin da kake gaya mana ɗin nan ba wani abu ba ne illa khuluqul aw illa ikhtilaqul awwalina. Dama can an ji waɗansu mazaje a baya suna zauna su kiri wani abu su ce an aiko su, an aiko su, mun ji da yawa. Na farko can ma haka suke yi, yadda ka zo ka faɗa an aiko ka, an ce an aiko da yawa a baya, faɗa suke su shirya su ce sun an aiko. Ko in haza illa khuluqul awwalina, wannan haza din tana ishara zuwa abin da muke kai na bautar gunki, ɗabi'a ce da muka samu awwalina na farko, iyayenmu akan ta suke. Don haka muna nan muna masu koyi da su, ba za mu canja ba, za ka yi haƙuri. To,
وما نحن بمعذبين.
Kuma bari ka ji, ba wai kana cewa kana ji mana tsoron wata azaba mai raɗaɗi ta rana mai girma ba, to wallahi mu ma na ba wanda ya isa ya azabta mu. Waye zai azabta mu? Ma na mu ba azabta mu. Haji fadu Allah. To,
فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Fakazzabuhu, Allah na gaya wa annabi fa, kun san na gaya muku duk labarin nan annabin Allah ake bawa shi. Allah yake cewa ya Rasulullahi, ya manzona, suka dai kareta wannan manzo. Adawa suka karyata annabi Hudu, ba su yarda da shi ba, ya ce mu ko ba mu bar su ba, fa ahlaknahu, sai muka halaka su. Inna fi zalika laaya, haqiqa a cikin wannan halakawar tasu akwai aya. Amma kana aktsaruhum mu'minina, amma yawa yawan su mutane ba su imani da irin wannan aikin namu ba da muke yi. Wa inna rabbaka
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wa inna rabbaka ya sayyidal khalqi ajma'ina, kuna ta ji ana inna rabbaka, inna rabbaka, ya shugaban halitta, Ubangijinka allazi akmala tarbiyataka. Allah kamar ya aji kawai ubangijin annabi Muhammad da ya tarbiyance shi wata irin tarbiyya haka yake kuwa. Idan kana so ka ga girman wanda ya tarbiya shine girman wanda aka tarbiyanta. Idan ka samu babban shehi wanda ya iya koyarwa, ya san fannoni da yawa, sai ya zama a hannunsa ka taso, ya za ka zama kai? To girman tarbiyya girman wanda ya tarbiyar. To matarbiyancin annabi Muhammadu Allah ne. Shi zaki ce inna rabbaka, ni murabbika ya rasulullahi, ni da na tarbiyyance ka, to ni al-azizu ne ar-rahimu ne. To da Allah ya tarbiyyanci annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama tun yana ciki. Tarbiyya ta tau ana kula da shi, wata qallubaka fi sajidina, ana ganin ina kake nan yanzu kuma ina zaka, ina zai kullo ta ina zai kullo, har ya kullo inda ya kullo. Kafin ya bayyana, saboda Allah ya nuna shi zai tarbiyyanci abinsa, aka kashe mahaifinsa Abdullahi yana ciki, ya faɗo da kai ko ina ba, aka kashe mahaifiyar, dan ba ita za ta tarbiyarsa ba, ba mahaifin ba, ma mahaifiyar ba. To waye ƴan uwan dangin da suke tare da shi ba layinsa ɗaya da shi ba, inda suke ba nan yake ba, abin da za su yi ba shi zai yi ba. To sai Allah ya ci gaba da control ɗin Annabi Muhammadu. In ba haka ba, me ya hana bai bi su wurin ibada ba ko so ɗaya ya je aka yi da shi? Saboda akwai murabbinsa mai tuka shi. An gane me ya hana ba a ji wani abu kowane iri na jahiliya daga bakin annabuwa? Domin da an ji shi da an ce da tare muke da kai, da sun masa gori, ba a ji ba, saboda inna rabbaka, Allah ne yurabbihi, yana tarbiyyatar da shi har ya zo inda ya zo. Baka ji Allah na masa gori ba da yake ya isa yayi kuma? Yace alam yaji duka yatiman fa'awa, ba mun same ka maraya ba, waye taro ka zuwa gare ki? Eh, wa wajadaka ballan fahada, ya same ka ba ka da abokin tarayya, baka san ina ka dosa ba, muka sa kai ka doso inda ka doso, ka doso wajen mu, ya shiryar da kai zuwa inda kake yanzu. Waye kai ka inda kake yanzu? Waye ta biyo da kanya taryan taryan haka zo nan?
Allah ne wa annabi gori. To da haka wannan tarbiyya ce, shi yasa da annabi Allah aka tambayi annabi, waye ya ladabtar da kai irin wannan ladabin ya annabin Allah? Mun san baka taso cikin waɗanda suke da irin wannan ladabin ba, bari a ce su suka ladabtar da kai irin wannan ladabin. Sai ce addabani rabbi. Ba shi ya faɗa da kansa ba ne? Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ka gane fa ahsana ta'dibi din kuwa? Addabani rabbi, ai da yawa waɗanda Allah ya ladabtar din suka taso cikin tarbiyya, amma ni a hasana ta'dibi fiye da yanda ya yi akan wasu. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam shine kamili akamar makhluqin murabban fil ard, akramu makhluqin murabban fil ard, wanda aka tarbiyanta a ƙarshe, wato a bayan ƙasa, kuma ya tarbiyantu gaya tarbiyya, shine annabi Muhammadu. Kowa tarbiyarsa na bayan wannan. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim.
كذبت ثمود المرسلين.
Mun ba da kuma cikin isa Annabi Salihu, su ma samudawa Allah ya ce sun ƙaryata manzannin Allah. Kun san wato annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabi ne na ƙarshen zamani gaba ɗaya, kuma haɗe zuwa ƙarshen duniya gaba ɗaya. Kuma lokacin da ya zo ya gaji wasu daga cikin al'ummar wasu annabawan, ya gaji al'ummar Annabi Musa, ya gaji al'ummar annabi Isa, ya gaji pagan ma, wanda shi dai bai da addinin ma duka. To don haka yanda zai annabi zai yi da su, ya tafi da su waɗannan gaba ɗaya al'umma har ila yawmil qiyamati, sai Allah ya ce to bari in gaya maka labarin annabi Nuhu, labarin Annabi Musa, labarin Annabi Ibrahim, labarin Annabi Salihu, labarin annabi Hudu, duka kan yanda suka yi da su, haɗa ka kora al'umma kai kuma ka gaya za ka yi da su. Shi sa ake ta bashi wannan labarin, ake ta bashi wannan labarin. To
إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون.
Labarin annabi Salihu da muke baka, wanda samudawa suka kareta shi ya Rasulullahi, sun kareta shi ne lokacin da dan uwansu a nasaba ba a addini ba, ya ce da su ala tattaqun, ba ku ji tsoron Allah ba?
إني لكم رسول أمين.
Ni fa rasulun manzo ne daga Allah, kuma aminun amintacce a wajen Allah, kuma a wajen kuma kun san amintaccen ne, ko ina da hayinci a wurin ku baka da shi.
فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah a cikin saba mun, don ni manzon Allah ne. Wa atiquni, ku bi ni cikin abin da na umarce ku ko abin da na hane ku akan sa. Duk abin da kuka ji Allah ne ya ce haka ayi. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, ba kuma na neman wani lada kowane iri a gare ku akan kiran da nake muku. In ajriya, idan akwai lada na ba ga kowa yake ba illa ala rabbil alamin, kamar yadda yake faɗa ladan Allah nake nema, shi ko ladan Allah mai tsada ne. Wai ana wata hikaya, wani ne ya tara wata mota zai shiga, ya ga mutane a cikin mota, ya kai ya haka, ba mota haya bace, to amma ya zaci ta haya ce. Sai suka tsaya, sai ce wuri kaza za ni, suka ce to shigo. Sai ce suka ce, sai ce nawa? Sai aka ce fi sabilillahi. Sai ce kai wata akwai tsada wallahi. Eh mana, saboda Allah ne zai biyan ma, ba ashe ba kuɗin motar ta ku yafi abin da zan ba ku, yayi tsada. Sai suka yi dariya ya shigo. To kaji duk biyan Allah ai bai tsada, fi sabilillahi wai zai biyan kenan? A to ai ko ta tsadanta, eh mota ta yi tsada. To
أتتركون فيما هاهنا آمنين.
Atutrakuna fi ma hahuna aminin. To annabin Allah Annabi Salihu, kamar yadda aka faɗa dai cewa kowane annabi ana gaya masa ya gargaɗi al'ummarsa da abin da ya buwaye al'ummar a wannan lokacin na laifi, ya gargaɗe su a kansa. Sai yake fara cewa shi al'ummarsa, a tutrakuna, yanzu a tazunnuna an tutraku, kuna zaton ku waɗannan mutane za a bakku a cikin ni'imomi da Allah ya baku, fi ma a cikin wannan ni'imomi hakuna wanda suke a wannan duniya, Halata kaunikum aminina, halin kasancewa ku kuna amintattu, ba za su yanke ba wannan ni'imar. Kuna cikin wannan ni'ima, kuna cikin jin daɗi, sai faɗi ma jin daɗin da suke ciki a gaba. To kuna zaton haka za a baku ku dawoma, yau ku ji daɗi, gobe ku ji daɗi, jibi ku ji daɗi, ba zai yanke ba? A'a, dole sai ya yanke. Jin daɗin da baya yankewa yana gaban ku, shine na ranar lahira. Amma ba shi ba, kowane jin daɗi yankewa yake yi. Daka to kuna zaton za ku zauna ba za a jarrabe ku ba a wannan sarari na duniya? A'a, ba su ba, duk kowane mumini ma kada ya shantake ya ga cewa jin daɗin da yake ciki kamar miƙaƙƙe ne, a gajere ne, kowaye kai kuwa. A ce bawa da yake a bayan ƙasa, wannan ƙasar da muke ciki, Allah ya bashi dukiya da jama'a. Ka san ba wai arziki ba dukiya ba ce kawai, da dukiya a haɗa maka da jama'a, to sannan arzikinka ya cika. Eh, to a ce an baka dukiyar, an baka jama'a, an baka kuma imani na gaske, kana tafi a kansa, to wani irin jin daɗi ne wannan baya kenan? To kakka ɗauke shi jin daɗi, ba jin daɗin da zai dawwama ba ne, zai yanke. Eh, dole ne sai an jarrabe ka. Haka Allah ya ga wa mumini, ahasiban nasu ayyutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wai su jama'a suna zaton za su ce mana Allah mun yi imani da kai, mun gazgata ka, muna son ka, kuma ba za mu zungure su ba? A'a, Allah ya ce wala qad fatanna allazina min qablihim. Haƙiƙa mun jarrabu wanda suke muminan baya ma mun jarrabe su bare ku. Wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kazibi. Dole sai Allah ya ce sai mun bayyanar da waye mai cewa imaninsa da mu na gaske ne, soyayyarsa da mu ta gaske ce, soyayyarsa da annabi ta gaske ce, waye ko mai faɗa a baki. Sai mun gane, sai an gane wannan. To shi yasa ka yadda, in dai ka yadda da imanin, to ita ma ɗaya ɗayar yadda da ita jaraba ba, yadda da ita. Ɗan uwa, halin da muke ciki yanzu, abin da yasa nake ta ƙara mai ta wannan, ka yadda wannan halin a gwamutse yake da imaninka. Ka yadda da yadda ka yadda da imanin, yadda da jarrabar ita ma. Dole kowa yake sai an taɓa ka wallahi. In kana da kuɗi ka tsallake wannan, baka samu jarraba ta kuɗi ba, a taɓa ka a iyali, ‘ya'ya, ba haka kake so ba. Kusan ita jarraba wata wai abin da ya bata maka rai shine jarraba ai. To a zo a ‘ya'yanka wani ya taɓa ta ma rai, duk yanda za ka yi ka dawo ka dini ba daɗi in ka ji abin da yake yi. Idan ‘ya'ya lafiya lau, a zo hajiya. Wanda ai to ai manya manya su an fi taɓa su a nan, saboda ‘ya'yan ma galiban bin su suke yi saboda kuɗin manyan irin wannan ko don mulkin. Amma ita hajiya ba ko kai shehi waye, magana ta gaskiya ce, ko kuma Alhaji waye, bai hana jarraba ta gangaro maka ba, a ɗaɗa maka wani abu ba dole. To sai an taɓa ka dai, kowa yake kawai sai an taɓa ka. In ma duk gidan lafiya lau, kaza lafiya lau, a abokai a jarrabe ka, a ƴan uwa ko a jarrabe ka. In duk wanda lafiya lau a jarrabe ka a ciwo, gama wannan gaba ɗaya ka zo a jarrabe ka da ciwo. Ƴan uwa, haka mutum kawai ya ji, ya gane dai, ya ji shi wani abu ne da aka bijira wa jarraba kawai da shi. Ko ma yayi, in kai nan da nan, in kai nan da in kai ma duk gaba ɗaya a ce ba matar, ba waye, ba waye, ka tafi, ka tafi, ka je can ka kwanta a haɗa ka da wani cinnaka ya dinga cizon ka. Ai jarraba ta Allah ka ƙyale kawai, in dai ya ce zai yi, zai yi, in dai kai mumune ne to shikenan ka haɗa da jarraba. Yan uwa, shine ya ce atutrakuna fi ma hahuna aminin fi jannatin.
في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين.
Fi jannatin wa uyun, kuna zantan za a bakku cikin ni'imomi, cikin gonaki da idandunan ruwa, ku ci ku sha, ga matanku, wa zuru'in, ga 'ya'yan itatuwa nan, ku tsinki wannan, ku tsinki wannan, wa nakhlin, da dangogin ni'imomin dabinai da kuke so, al'uwa hadim, masu taushin 'ya'yaye, Duk waɗannan kuna zaton za ku ta ci yau gobe jibi gata haka ku dawwama. Wa tanhituna min aljibali buyutan, kuma ku ringa fafake duwatsu kuna gida, farihina, kuna masu alfahari da yin haka. Fattaqullaha wa ati'u, ku ji tsoron Allah ne ko ku bi ni.
ولا تطيعوا أمر المسرفين.
Sai ya duba, sai ya dubi cewa akwai waɗansu mabiya wanda suna so su bi Allah yanda annabin yake kiransu, amma akwai manyan da suke hana su wannan. Sai yake ce musu la tudi'u amral musrifina, ku waɗannan ƙanana kada ku sake ku bi lamurra ko kuma abubuwa na waɗanda suke masu ɓanna. Wannan fa kamar yadda nake faɗa kullum, mumini ya dinga saba ayar Allah a kansa. Duk wanda yake da wani shugaba, ba wai can waɗancan ake magana ba, kake da wani shugaba wanda yake hana ka ka bi Allah daidai, kakka bi shi. Wataƙila ba da umarni yake umartarka cewa kakka bi Allah ba, amma shugabanka ne ya ce a daina tashi sallah ƙarfe lokaci aiki lokaci ƙarfe kaza, kai kuma lokacin sallah yayi, la tudiu amra musrifina, tafi kai sallah. Yau gobe ina ka je? Sallah na yi. To yana da yanda to ya sa ai ba taransu ba, eh ka tashi a kore ka, eh a kore kan. Allah ne yake cewa la tudiu amra musrifina. Duk wani wanda yake shugaba wanda yake mai banna, kar ku bi umarninsa. A'a, ba wannan ba, shugaba ne na ƙasa ko shugaban majalisa zai ba da wata doka da kasanta saba wata Allah, la tudiu amral musrifin, kada ku bi lamarin masu ɓanna waɗanda ba su sanni ba, ku kun sanni, ku aje wannan ku bi ni. Haka wannan aya tana nan a cikin komai, duk waɗannan abubuwa haka, duk wanda su masu ɓanna, sai ko a cikin gida ma, matarka da kake ji da ita amma maɓannaciya ce, nan dai ta yi abu ta yi shiga ba daidai ba, za ta fita, ka hana ta, ta ɓata rai, ta ɓata ma rai saboda ka hana ta. Gobe la tu'u al musrifina, gobe hana ta, in ta ƙi ka sake ta. Duk wani mai ɓanna kar ku bi umarninsa, kar ku bi shi kawai. An gane abun yana nan da yawa, sai an ta saba shi in za a ta saba.
الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Sai ya ƙara bayani suwaye musrifuna, waɗanda ake cewa maɓannata da kar abu umarninsu. Allah ya ce alladhina yufsid, masu ɓanna a ban ƙasa, kowane irin nau'i na saɓo sunansa ɓanna a ban ƙasa. To duk waɗanda suke masu ɓanna a ban ƙasa, kar ku bi umarninsu akan wannan ɓannar. Wala yuslihuna, su waɗannan ma bayan wannan, ka san akwai mai ɓanna ya gyara, to su yufsiduna wala yuslihuna, suna ɓannar ba sa dawowa su gyara. Waɗannan su ne masu muni a cikin ma musrifina ɗin. Akwai mai ɓanna ya dawo ya gyara, ya dawo da baya. To su wannan yufsiduna fil ardi wala yuslihuna. Dan ba haka ba an ce yufsiduna fil ardi ai la yuslihuna din, ba sai an maimaita wala yuslihuna ba. To ja kawo wala yuslihuna bayan yufsiduna, ana nufin akwai masu ɓanna su gyara, to su yufsiduna wala yuslihuna din. To
قالوا إنما أنت من المسحرين. ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين.
To ko ina dai sai ka ji Allah ya gaya mana abun nan guda uku, da abin da manzo ya kira na farko, da kuma irin kiran da ya ɗin bayan kiransu da ya nau'in abin da ya gargaɗe su da shi a kawo mana, sannan sai kuma a faɗi amsar da suka bashi bayan ya gama kira. To wannan duk shi ma Annabi Salihu ya gama kiran al'ummarsa, ya gama faɗakar da su abin da ya kamata su faɗaka. Me suka amsa masa da shi? Sai suka amsa masa da abubuwa guda biyu. Abu na ɗaya shine suka ce qalu inna ma anta minal musahharina, mu dai da can ba wannan abin kake ba, muna zaune da kai muna kallon ka ana gaisawa, amma lallai inna ma anta, wani abu can ya sihire ka, ya sirta hankalinka, hankalinka ya tafi. Akwai waɗanda suka tafi da hankalinka, ka zo kana wannan maganganun, dan da ba haka kake ba. Ɗaya kenan. Sannan ma anta illa basharun misluna, kai ai ka zo ka ce Allah ne ya aiko ka, kai ba ɗan gidan suwana ba ne. An gane? Mun ga tasowarka, mun san unguwarku, kuma kai mutum ne kamar mu, to ina ka je ka haɗu da Allah? Kai mutum ne kamar mu, Kuma da kace ka haɗu da Allah, ba mu ga da kace ka haɗu da Allah ka canja daga wani abu na mutuntaka ba. Kana ci yanda muke ci, kana sha yanda muke sha, kana tafiya ba tashi kake sama haka haka ba, yanda muke dai haka kake. Ma anta illa basharun misluna. Dan haka idan kana so mu imani da kai, mu yadda da kai cewa kai na daban ne a cikin mu, fati bi ayatin, zo da wata aya da za ta bambanta mu da kai, zo da abin da ba haka za mu iya yi ba, kai abin da ba za mu iya ba. In kunta minas sadiqin, in dai kana cikin masu gaskiyar cewa daga Allah kake, to ka zo da wani abin da ya bambanta da mu. To ku gane wani abu wanda ni nake hangensa a nan. Anya waɗannan mutanen kawai dai ba sa son su karɓi saƙon saboda suna ga karɓar saƙon zai iya raba su da halin da suke ciki, sun saba da shi, suna jin daɗi. In ba haka ba, yanzu da suka ce ya zo da aya da za ta nuna cewa shi na gaskiya ne, to ai ya zo da aya ai daga wurin Allah kenan. To idan ba sa hasashen akwai Allah, hassa ce zo da abin da zai shaidar da wannan din. An gane? Yanzu idan na zo ina ce maka ni ina da mai kuɗi ne, mai kuɗi ne, in ka ce mun to in gani a ƙasa, ai kana hasashen cewa zan iya ɗauko wannan kuɗin da na faɗa sannan yi. Da kwata-kwata ba kuɗin, ba alaman ma kwata kuɗin, ba maganar duniya gani a ƙasa. An gane? To idan baka san da kuɗi ba kai, to me za ka ce in yi a ƙasa? Kai ba gane dai magana inda nake so in kai, kamar ban yi bayanin da za a kai na kai ɗin ba. Wato idan yanzu mutum ba a hasashen yana da wani abu wanda in an ce yayi zai iya yi dan a yadda, to ai ba ma nonin a ce ma to yi din. An gane ko? Da ka cewa ka zo da abin da za mu gazgata ka, in dai da gaske kake daga wurin Allah kake, to sun san wanda yake daga wurin Allah zai iya yin haka kenan. To shine abin da nake so a kane. To
قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم.
Ba a taɓa gaya wa annabi ya ce a ce ya yi wani abu na mu'ujiza a gazgata shi ba, ya ce ba zan iya ba. Idan ka ji an gaya wa annabi cewa ya yi wani abu na mu'ujiza bai yi ba, to akwai abin da ya faru, ya yi wani ba a gazgata ba a baya, to me amfanin a sake yin wata wasa kenan zai zama abu. Amma in ba haka ba, in dai an faɗa to zai yin kuma, domin wanda ya aiko shi ya isa ya komai, zai iya yin komai, ya yi abin da suka faɗa fiye da abin da ma ba su faɗa ba. To nan ma da suka ce in dai kai daga Allah kake, zo mana da wani abu da zai nuna gaskiyar ka kai daga Allah kake, sai ya ce hadhihi naqatu. Wakila an ce tambayar su yayi, ya ce to me kuke so? Suka ce abin da muke so kawai, ka san sai su tafi wani tunani su yi tunano abin da wai kamar abin da ba zai yi ba, sai sun kakaro abin da ba zai yi ba, sannan suke gaya wa annabawan Allah, su ga kamar ba za a iya ba. Suka ce so muke yi ga dutse nan, wannan dutsen ko muna nan tsaye sai mu ga ya kece kya, in ya kece sai taguwa ta fito ‘yan maraƙa, kuma in ta fito ta fito da ciki wata 9 ko wata 10, kuma tana fitowa kuma ta haihu. Sai su kyalkyale da sun saka abin da ba zai yiwu ba. To suna faɗa sai ce hazihi na ƙato gata ƙya ɗin ta fito, sai ce amma da doka, laha shirbun, tana da ranar da za ta sha ruwa, wadda ba tare da ran da za ta sha ruwa dabbobin ku ba za su sha ba, ita za ta shanye ruwan duka na kogin. Wala kum shirbu yawmin ma'lum, ku kuma wata ranar nauba ku za ta zaya ba za ta sha ba, ku kuma za ku sha wannan ruwan, ita kuma ba za ta sha ba, da ku da dabbobin ku. Wannan shine dokar da Allah ya ce in gaya muku. Taguwa dai amma ga ta hadihi na qatul la Hashim. To
ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم.
Doka ta biyu ta wannan taguwar shine la tamassuha bisu'in, Kada ku taɓa ta, kada ku nufe ta, kada ku bijira gare ta da wani mugun abu, kowane iri ne shi, ku batta, taguwar Allah ce. Fa ya'khudhukum azaba yawmin azim, azabu yawmin azim. Idan kuka saki kuka nufe ta da wani abu, to za ku ga abin da zai riƙe ku na azaba ta rana mai girma. Azaba ce mai girma da za ta riƙe ku a rana mai girma. Ku ƙyale ta, shine zaman lafiyar ku. Amma ba su yadda ba, ba su ƙyale ta din ba, ba ma zancen su taɓa ta ba ko su doke ta ba, kashe ta ma suka yi. Ni Allah ya ce:
فعقروها فأصبحوا نادمين. فأخذهم العذاب. إن في ذلك لآية. وما كان أكثرهم مؤمنين.
Fa'aqaruha, sai suka soke ta, ba su ji wannan sharuɗan ba ma na cewa kar su taɓa ta ba ma, sai ma suka soke ta. Sai aka ibara aka ce fa'aqaruha. To dukkan su ne suka taru, suka zo suka samu makami, suka yi suka gare ta, suka kashe ta. Shi yasa aka ce suka kashe ta, ba ce wani ya kashe ta ba. Aka ce a ɗaya ne tak daga cikin su ya kashe ta. Amma tunda dukkan su da yardar su ne da izinin su ne, to za a yi musu hukunci da su suka yi kisa. Shi yasa alƙalai suke hukunci. Yanzu idan mutum 10 ya shigo nan gidan, wasu suka riƙe mutum ɗaya ya caka wuƙa, waɗansu kuma suna gadin kada wani ya zo ya ƙwace shi, to in an zo alƙali duk zai kashe su duka, duk su suka kashe shi, saboda da yaddarsu da taimakonsu da shawararsu. Shi yasa sai Allah ya ce fa'aqaruha, sai suka soke ta. Sai Allah ya ce fa asbahu nadimina, sai kuma wai kuma daga baya sai suka zama masu nadama da soke ta din, amma nadama su bata yi amfani ba. Allah sai da ya azabta su kamar yadda ya ce fa akhadhahumul azab. To me yasa nadamar ta su bata yi amfani ba? To ɗayan biyu, na farko dama nadamar ta ganin azaba ce, ba ta tsoron Allah ba ce. Ɗaya, ko kuwa nadamar sun yi ta lokacin da ba ta da amfani, domin a lokacin har azaba ta mamayo ta taho. Ba sun yi nadama suna soke tan kuma nadama ta zo musu cewa sun saba wa Allah suke tuba ba. A'a, kawai sun yi nadama kuma sun ga azaba. Dama ya ce wala tamassuha bisu'in fa ya'khudhukum azaba yawmin azim. To sun taba ta kuwa sai ko ga azaba ta taho. Fa akhadhahum al'azab, Allah ya ce sai azaba ta kama su. Annabin Allah ba zai karya ba, ba sun ce sun taba ta za a azabta su ba, sun taba ta kuma azaba ta kama su. Inna fi zalika, hakika a cikin wannan azaba da ta sauka akan Samudawa, na aya, akwai izina ga wanda za su zo bayan su. Na'am, domin su da kansu a karan kansu aya ne, azabar da ta same su aya ce. To haɗa gaba ɗaya ka hango min ayoyin. Aya a karan kansu su sun saba, sun ga aya a karan kansu. An ga wannan? To bayan wannan akwai wata ayar, kai ma saba ka ga wannan ayar. Haka aya ce akan su, aya ce akan wanda za su zo bayan su. In baka izina ba ka fada cikin irin tasu aya, kai ma ka ga irin ayar. Kowa amma irin ayar da zai gani daban, kamar yadda na faɗa. Kakka zaci kai sai kaga an ce kuma ga wata azaba wuta ta taho daga wani wuri. A wutar ka kai baka san wata iri bace ba, azaba baka san wata iri bace ba. Shi yasa da yawa ai abubuwa da yawa da suke samun muminai ake ƙirga shi cikin irin wannan azabar din, azabobin da Allah yake wa muminai saboda sun saba masa. To shi ma duk ba nau'in azaba bace? To wa ma kana aktsaruhum mu'minin, yawa yawan su dai ba su zama masu imani da ganin abin da ya faru daga na bayan su ba, mutane kenan.
وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Haƙiƙa Ubangijinka ya Rasulallahi lahuwa, shi algalibu ne alama arada, mai rinjaye ne akan duk abin da yake so. Don haka masu sabawa Allah su ji tsoron Allah, su ji tsoron saba al'umarin Ubangiji, dan kar su fada cikin abin da irin al'ummomi da suka wuce baya suka fada a kansa. Arrahim, Ubangiji ko mai jin kai ne gare su, domin baya kama su da azaba lokacin da suka yi bayi na Allah, musamman na al'umma Annabi Muhammadu, yana ba da lokaci ko za su tuba. Sannan kuma sai kissar Ubangiji ya tasar da mu daga nan, muka za mu shiga kissa ta mawqif na annabawa, cikin kissan mawakibul anbiya za mu shiga cikin kissa Annabi Lutu. Me ya ce?
كذبت قوم لوط المرسلين.
Kazzabat qaumu lutin al-mursalina, haqiqa mutanen Annabi Lutu sun karyata manzannin Allah, kila kenan sun karyata Lutun da Annabi Ibrahim da sauran annabawan da suka wuce gaba ɗaya. Wane lokaci ne suka karyata su?
إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Wane lokaci ne mutanen Annabi Lutu suka karyata annabinsu Annabi Lutu? Allah ya ce iz qala zarfu litakzibi kenan. Sai lokacin da annabi an Ludin ya ce lahum, ya ce gare su akhuhum Lutu, lokacin da dan uwansu Annabi Lutu, dan uwansu na gari, dan uwansu na wurin zama, ya ce da su ala tattaqun, ba ku ji tsoron Ubangiji ba, inni lakum rasulun amin, ni fa manzo ne daga Allah ya aiko ni in zo in tsawatar muku, kuma manzon ma amintacce, yanda aka faɗa haka nake faɗa. Fattaqullaha, ga abin da Allah ya ce, saƙon shine ku ji tsoron Allah, wa adi'uni, ku bi ni, abin da kuka ga na yi ku yi. Shi sa abin da duk manzo yayi, in ba an dakatar da mabiyi ba daga manzo, halal ne yayi shi. In za a dakatar da kai sai a ce kar ka yi, saboda wannan ko ba irin aiki ya fi ƙarfin ka kai, ba za ka iya ba, ba muhimmar ka bace ba. Amma in ba haka ba, abin da aka ce khususiya ce yi wannan annabi shi yake banta da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce mana laqad kana lakum uswatun hasanatun fi rasulillah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, lallai ya tantance gare ku a cikin manzan Allah, ku al'umma manzan Allah, ku yi usuwa kyakkyawa, amma fi rasulillahi. To shi yasa duk abin da muka gani annabi yayi ba za mu ƙi ba, sai in ya ce kar mu yi, saboda fi din ba li rasulillahi ba, fi ita fi har ciki take shiga ai. An gane? Duk abin da yake ciki da waje na annabi inda yayi ku bi shi kawai, wa in tubi'uhu, duk inda ya tafi daidai ne. Saboda duk abin da ya daidai ne baya kuskure shi. Daga wannan ne ake samo cewa ya za a yi annabi a ce yana sabo ko yana kuskure, bayan an ce ai koyi da shi ta ko ina fi rasulillahi, idan ka ta kai koyi da annabi, ba maganar Allah ya ce ko bai ce ba, kawai ya ce. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud lokacin da ya ce Allah ya tsinewa masu ƙarin gashi da masu shashawa, ya ƙirgo wasu, ya ce Allah ya tsine musu, sai wani sahabi ya ce ah, to ai ni ban ga wannan tsinuwa ba da ka faɗa a cikin littafin Allah. Sai ya ce ah, me zai sa ba zan ce Allah ya tsine wa wanda annabi ya tsine wa ba? Ya zo a hadisi kaza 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 kaza. Saboda haka duk abin da annabi yayi Allah ya umarce shi da yi, kuma daidai ne, kamar a alqur'ani ya zo, ka alqur'ani yake. Saboda haka ashe dukkan koyi ya tabbata ga annabi. To ashe da akwai sako a cikin aikin annabi, Allah ba zai ce a rufe ido a koyi da annabi ba a cikin komai. Da haka ya ce inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wama as'alukum alaihi min ajr, bana tambayar ku min ajarin daga wani lada da na zance ku bani shi, in ajriya, lalle ni lada na a wajen sanar da ku da isar da saƙon Allah, illa ala rabbil alamin, sai dai ga Ubangiji, ubangijin talikai, akan lada na yake, shi kuma yi alƙawarin zai saka mu, kuma zai saka din. Wannan ita ce dai maganganu, magana annabi Lutu ne, ita ce magana duk yan uwansa da suka wuce na annabawa. To sannan sai annabi Lutu ya keɓe shi ma waɗansu abubuwa da zai wa'azci mutanensa da su, wanda ita kuma wannan abin da za a wace su da shi ya saba wa duk abin da waɗancan al'ummatan suke yi na baya. Sai ya ce da su ne
أتأتون الذكران من العالمين.
Atatuna zukurana min al'alamina, yanzu kwa ringa zuwa wa mazaje daga cikin halitta Allah tare da yawan mataye. Kwa dinga wannan mas'ala kun keɓanta da ita ku kaɗai a cikin alam, duk duniya ba fara ba sai daga ku. Shi yasa a wata aya yake cewa ma sabaqakum biha min hadin min al'alamin, ba wani wanda ya riga ku yin irin wannan abin da kuke yi.
Irin wannan saban ma ba a fara ba, a wurin ku aka fara gani. To da haka ya za ku ringa haka?
وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون.
Wata zuruna ai wata turkuna, ya za ku ninga barin abin da kuke nema a wurin mazajen, kuna barin sa akan kuna barin abin da Allah ya halitta muku dan wannan matayenku kenan. Shi ya ce min azwajikum ma khalaqa lakum, abin da Allah ya halitta gare ku daidai ku, wanda ya halicci kana da wani abu daban, ita macen tana da wani abu daban, da wani abinta da wani abinka, haɗuwarsu shine aka ƙaddara aka so hakan, ba haɗuwar wani abu da yake iri ɗaya da naka da na wani ba. Wannan khalaqa lakum, dan ku aka halicci abin da aka halitta wa mata ɗin ku mazan, min azwajikum, bal a'a kuma kun san haka, kawai dai antum qaumun adu, ku mutane ne masu tsallake wuce wuri, ku tsallake halal ku ce ku sai haram. Ga halal ɗin ta wadatar da ku daga barin wancan haram ɗin, amma ku ce ku dai sai haram ɗin kawai. Da a ce Allah bai halicci mata ba wanda za a maza su wadatu da su, kuma ya halicci sha'awa a cikin zukatan bayi, to sai su ce a sannan ba su da inda za su kai sha'awarsu. To amma gashi Allah ya yi muku inda za ku kai sha'awar taku, ya halitta muku wannan, su ne matayenku, kuma ku ƙi, to antum qaumun adu, kawai mutane ne ku waɗanda ga abu wanda yake shine daidai ku ce shi sai wanda ba daidan ba. Sai ci gaba da cewa me?
قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين.
Wa'azin da yayi ba shi kenan ba, a waɗansu ayoyin daban waɗanda aka yi magana akan shi da al'ummar tasa da yake tsawatar da su, amma a nan sai aka bar shi ira haka, sai kuma aka hakaito mana su me suka ce masa da ya musu wannan wa'azin. Qalu, sai suka ce la in lam tantahi, duk abin da ka faɗa mun ji, su in lam tantahi, wallahi in baka bar wannan magana ba, la takunanna minal mukhrajina. Shi ba su ce za su kashe shi ba, sai suka ce masa wallahi in baka daina ba za mu tattara mu fidda kai daga gari, kawai ka bar mu sha'anin mu, za ka fita daga garin nan. To
قال إني لعملكم من القالين.
Ya ce wallahi ba zan daina faɗar wannan magana ba, inni la min alqalina li amalikum, ni ina na kasance ciki mafi kyamamar wannan aikin, ko ba zan daina faɗarsa ba. Dan a wani wuri sai suka akhriju ala lutin min kai, to shikenan ku zo ku fitar da shi kawai min karanta ku. Lokacin da suka yi azuma su fitar da shi, sannan Allah ya fitar da shi, shi ya ce ya fita, su su zauna din kuma su ga abin da zai same su, kamar yadda za mu ji a gaba.
رب نجني وأهلي مما يعملون.
Kaji wato cewa baka abu amma ka bari ana abu, to ba fita ba ne. Shi ya ce saboda shi ba zai iya kama su, shi ba shi da yaƙi, ba shi da jama'a, wanda suka yi imani da shi ‘yan kaɗan ne, watakila an ce ‘yan mata ne daga cikin gidansa ma. Saboda ta ina zai iya yaƙar garin? To abin da zai iya yi ya faɗa ce inni la amalikum min alqalina din kawai, ina ƙi, ba na so, Allah ka sani ba na son abin da suke aikatawa. Iya abin da zai iya yi kenan. To amma da yana da kayan yaƙi, wannan ba za ta isa ba. Shi yasa darajar wato shi horo hani da mummunan aiki daraja daraja ne. Shi a nan iya darajar da zai iya tsayawa kenan. To wanda yake da daraja ta gaba da wannan a wajen hani da mummunan aiki, in yayi wannan bai komai ba, sai Allah ya kama shi. Wanda yake da iko zai iya kaiwa da hannunsa kamar yadda Annabi ya faɗa. Sai ka ƙi, sai ka ji ka ƙi abin, to kana da zunubi, sai Allah ya kama ka. Saboda haka daraja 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 ne. Amma in baka da yanda zaka yanzu ma yadda ce za ta fito da shiga kamar ta tsirara shara shara, ka ce to wallahi ni dai bana so. Wata ce to biki za ta yi, ta tafi, ka ce ai dai ai wai kai baka so, ai dai ka faɗi baka so, wani baka son ne. Kaga a nan wannan sai Allah ya kama ka, domin darajar ka kai uba ta fita ƙarfin ka ce kawai baka so. In za ta fita ka fusgo ta, ka maka ta a ƙasa. A to gobe ta ƙara, to gobe kaga ta fito haka. Haka sai ka aiki da hannu, Amma ai abokinka ce, ka je ta yi wannan, kai wa'azin ka ce ba kyau ba, to bayan da za ka yi da shi ba yakka ba ce, wannan ya isa. Haka daraja daraja daraja, kowa dinga tsayawa a inda darajar nan take, nan ta tuke, in ba kai haka ba kana da laifi. To sai ya ce, annabin Allah ya ce, rabbi najjini wa ahli mimma ya'malu. Allah to ba inda zan yi, lamari ya lalace, na hana ba su hannu ba ko ba su niyyar bari ba, dan haka abin da nake roƙonka Allah najjini, Allah ka tserar da ni ya rabbi ya maliki amri, tserar da ni, khallisni ana ni wa ahli da kuma gaba ɗayan zuri'ata mimma ya'maluna, daga abin da suke aikatawa, ka tserar da mu. Allah sarki annabi Lutu ba abin da ya mallaka sai wannan. Shi yasa lokacin da mala'iku suka zo a shigan mutane, suka shiga gidansa, aka gano cewa baki sun zo, aka yo gayyar 'yan luwaɗi suka zo suna ta fito na mana da surutar. Annabi Lutu ya rikice, mala'iku na kallon suka ji tausayinsa, suka ce kai tsaya, yau ba baki ba abin tausayi ba ne yau. Saboda haka mu inna rusul rabbik, qalu ya Lutu inna rusulu rabbik lay yasilu ilayka, kakkata da hankalinka, ba su ba zuwa inda kake. Sannan suka gaya masa ga yanda zai yi, su kuma ga yanda za a yi da su. To nan kaga addu'a yake yi, ce Allah ka tsere da ni da ni da ahalina daga abin da suke aikatawa. Ya Allah ya ansa masa, da ya amsa masa ya akai.
فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين.
Fanajjaynahu, ya kira mu mun amsa, sai muka tserar da shi wa ahlahu da ahalinsa ajma'ina, dukkaninsu muka fitar da su lafiya lau, ba abin da ya same su illa ajuza, sai dai wata tsohuwa. Sai wata tsohuwa filgabiri na aikil halikina, tana cikin waɗanda suka halaka. Kaga a can da aka ce najjaynahu wa alau ajma'ina, an tsayar da ahalinsa gaba ɗaya, sai ka ɗauka kamar har ita ma matar tasa ta tsira. Sai Allah ya ce a illa ajuzan, a ahalinsa cire mun wata tsohuwa tana nan, ita filgabirina, tana cikin waɗanda suke ababen halakawa. To ita ma luwaɗin take yi? A'a, mace ce ai ita, ko ba abin da take shi suke ba, amma tana taimakon su, tana taimakon su duk abin da za a yi, in wahayi ya sauka ko wani abu daban, tana cikin masu tsegunta musu. Hatta bakin da aka ce ma yayi, an ce ita ta kunna wata ƴan wuta ta nuna baki sun zo gida. Allah dai ya san kawai tana tare da su, ko ta ma me take yi. To da haka bata tsira ba ita ma kenan. Kun ga ashe ba wai sai kana yin aiki irin na yanda mutanen suke yi ba. In dai kana da wani abu kowane iri ne, kakkace ka tsira, Allah yana kallon ka kuma ba za ka sha ba. Allah ce illa azuzan fil gabirin, sai ita wata tsohuwa tana cikin waɗanda muka halakar da su.
ثم دمرنا الآخرين.
Da muka tserar da annabi Lutu da shi da waɗanda su ba sa yin hakan, su sauran me aka yi da su? Allah ce dammarnal akharina, muka dammarar da su, ai a halaknahu, muka halakar da su wata irin halakarwa, shi ne ake cewa tadmiri, wato aka yi raga-raga da su, ba halakarwa mai sauƙi ba. To sai kuma a ayoyin gaba Allah yake gaya mana halakarwa da me aka halakar da su, ta yaya.
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Allah ya ce wa amtarna alaihim mataran, wa amtarna alaihim, sai muka yi musu ruwa daga sama. To kakkazaci wani ruwa daga sama abin zato na rahama, ya ce madarar wannan laysal madarul ma'ruf, ba irin ruwan saman da kuka sani ba ne ba. Isa aka nakkara shi aka ce madaran, ai madarul azabi ne wannan, madaru ne na azaba. Shashin wasu daga cikin malamai kamar Imamu Ali karramallahu wajhahu yana cewa an samu istinbadi daga wannan, wanda diyi luwaɗi ai masa shi ma madaran ruwa na duwatsu har sai ya mutu. Imam Malik ma yana kan wannan. To
إن في
fasa'a matarul munzarina.
نعم.
Ruwan azabar waɗanda aka gargada ba su ji ba ya munana, bai yi daɗi ba. Ruwa bai yi daɗi ba a wannan rana, ruwa ne daga sama, amma ba ruwan rahama ba, ruwan azaba, ruwan tsakunkuna ne na wuta. Kowanne yana da tsakuwar da za ka same shi. Kasan a nan yanzu aka ce Allah kiyaye, tsakuwa ce ake ruwanta, in ka shiga ƙarƙashin ɗakin fa ba sai ka kamar ka tsira ba. Babu ɗakin a wannan tsakuwar, babu wani abu, ba ƙarfe, ba abin da zai iya kare ka. Duk inda kake sai ta same ka, kurɗa ta kurɗa, ita ma tsakuwar ta kurɗa sai ta same ka. Shi yasa Allah ce sa'a matsarul munzari. Eh, ruwan waɗanda aka gargada ba su ji ba bai yi daɗi ba, ya munana. Inna fi zalika.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Inna fi zalika, wannan abin da aka aikata ga mutanen Annabi Lutu na aya, ai akwai izina ga wanda za su zo bayan su a bisa Ubangiji madaukakin sarki yana hukuba da abin da ya so. In ka ga bai yi ba sai ya ƙyale, ya ga dama ya ƙyale kawai. Yana tsawatarwa da yanda ya so, ta hanyar da ya so. Wa ma kana aktsaruhum mu'mini, amma yawa yawan su tare da saukar wannan azaba da wannan ayoyin da ta sauka a kansu, abin bai zama abin izina ga mutane ba. Haka kuwa gashi muna jin Allah yayi haka, yayi haka ga waɗannan mutane Annabi Lutu, luwaɗin ba a daina shi ba har a yanzu. To saboda ka ga kai ba za a yi maka ruwan darma na ruwan wuta ba, shi sa kake ganin kamar ko abin da kake yin ba irin nasu ba ne, shi sa azabar ba a yi maka ba. A'a, ba haka ba ne ba. Ka ci arzikin mai gida ne. Allah ya ce ba zai wa al'umma Annabi Muhammadu irin wannan abun ba, ko da sun yi irin abin da aka yi a na baya. Kakuru da wani annabin ne ba shi da aka girmama da haka ba, da ka sha ruwan darma. To amma mun ci arzikin wannan abin da muke yi da yawa ba wannan ma na luwaɗin ba, Allah ya ƙyale mu, ya kau da kai. Kuma Allah yana taimakon mu, wasu muna tuba ɗin mu bari kuma mu sha, hakan yake. To amma wasu wannan galala ɗin da aka yi aka bar su, ba su ga saukar wata azaba ta ƙiri-ƙiri ba, tana ba su damar su sake shimfiɗa cikin wannan a aka bari. Akwai labari ma da ya zo cewa duk wanda yake yin wannan al'ada ta mutanen Annabi Lutu, yana mutuwa kun sa shi a kabari, za a zare shi a haɗa shi da su a can. Tunda su da aka yi musu ruwan darman ta wannan azabar ba mutuwa suka yi ba, to aka ce maka an ƙyale su da suka mutu, iyakar azabar kenan kawai a musu ruwan darma su mutu. To kai da baka luwaɗin ba mutuwa kake ba, ko wanda ba ba mutuwa zai ba shi ba, ko ba masa ruwan darma ba, to sai a ce wannan mutuwa ta zama azaba. A'a, azaba su kuma na nan wata kala daban. To duk wanda ya mutu yana yin wannan halin zai haɗu da waɗancan, haɗa su da shi a can. Allah mai iko ne akan haka. Dan haka Allah ya ce inna fi dhalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Haƙiƙa.